Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na amsoshin tambayoyinku da kuma shawarwari. Wannan shine shirin mu kashi na 41 bayan dogon hutu da muka je. A yau 20 ga watan Muharram, hijira 1447, wanda ya daidai da 15 ga watan bakwai, shekara ta 2025. Kamar kullum muna tare da babban malaminmu Associate Professor Abdullah Usman Umar Gadon Ƙaya. Muna yi wa malam barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba tare da ɓata lokaci ba, mai tambaya ta farko take cewa bayan sallama, yake cewa matarsa ta yi karatu a jami'a, amma da iyayenta da iyayensa sun nuna ba sa so ta yi wannan karatun. Shi ne yake tambaya a addinance ya matsayin umarnin iyaye yake, nasa zai bi da namiji, umarnin iyayen za a bi ko nashi?
To, Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala khatamil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa barkamu da sake kasancewa a wannan tattaunawa tamu ko wannan amsoshin tambayoyi da shawarwari ga ma'aurata da muke ba wannan fili mai albarka a wannan rana mai albarka. Fatanmu Allah ya ba mu ikon faɗan daidai, Allah kuma ya sa alheri ya jagorance mu. Ina ganin tambayan nan kamar bata fito fili ba.
Yes, abin da suke karatu ne yake so ta yi a jami'a, take so ta yi.
Na'am.
To iyayenta da iyayensa so duka ba sa so su yi. To shine yake tambaya a addinance ya halatta ta yi, sannan kuma yake tambaya ya matsayin umarnin iyaye akan namiji.
Akan irin wannan.
Eh, akan matar ɗansu.
To, na gane. Abu na farko dai, shi karatu asali abun so ne. Karatu da na addini da na zamani abun so ne. Kuma in dai ba da wani dalili ko wata hujja karɓaɓɓiya a shari'ance ba, ko kuma wani uzuri karɓaɓɓe a al'adance da ya ci karo da wannan manufa ba, bai kamata a hana yin karatun ba gaskiya. Saboda ilimi abun so ne, duka kuma ilmukan guda biyu. Da haka amsar farko shine bai kamata ba su ɗin iyayensu hana a yi karatun, sai dai inda wani hujja ko da dalili karɓaɓɓe wanda mu ba mu san shi ba. Idan akwai hujja, akwai dalili da su iyayen suka dogara da shi na hana ita wannan mata ta yi karatu, to wajibi ne a musu biyayya, a musu da'a akan wannan, saboda ba da ka suka faɗa ba. Idan ko babu hujja, babu dalili, ra'ayi ne kawai, to a shari'ance ba su da hujja, ba su da dalili, ba su da ƙarfi da za su hana baiwar Allah neman iliminta, saboda ilimin ai zai amfane ta ne, ya amfani 'ya'yanta, ya amfani gobenta. Wataƙila ma da uban mijin da uwar mijin da iyayen mijin da iyayen matar duka ma wataƙila su mutu su bar 'yar ko su bar mijin ko su bar matar ta ci gaba da amfanuwa da iliminta da karatunta. Don haka tambayar taka dole sai ka daɗa haskakawa, amma ga amsarta. Asali iyaye ba su da hakkin su hana mutum ya yi karatu a addini. Ilimi abun so ne. Allah ya ce ai ilimi, shari'ar musulunci ta ce ai ilimi. Da haka wani baya hawa kujera ya ce kar a yi ilimi. Ina fatan ana fahimta ta. Abu na biyu, iyaye suna da daraja, suna da matsayi, suna da ɗaukaka. A matsayinsu idan sun hango wani abu, wata matsala, Da zai iya cutar da ita yarinyar ko tarbiyyarta, ko ya cutar da addininta, ko ba a gamsu da imaninta ba ko ɗabi'unta ba, ko irin mata ne masu fitina ko masu rawar kai ko masu kaza masu kaza. Idan har an fahimci akwai wata matsala da za ta iya fuskanta shi yasa suka hana ta, to wajibi ne a yi mata da'a. Da haka ku yi bincike, ko kai mijin ka yi bincike, ka tabbatar da wato dalilai da hujjoji da uzuri da ya sa ita wannan yarinya aka hana ta ko ake so a hana ta ta yi wannan karatu, ka sanar da mu daga baya. Idan babu dalili to za ta iya yin karatunta. Idan kuma suna da hujja, suna da dalili, to bai halatta ta yi karatun ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana zaune da abokiyar zamanta guri ɗaya da surukarsu. To akwai maƙocin su wai da matarsa tana zuwa aikin banki, sai abokiyar zamanta ta take zuwa wajen mijin nata, wajen mijin wacce take tafiya aikin. To amma ta ce bata taɓa kama su ba, wai sai suka haɗa baki da surukar, sai suka sa mata wani abu da zai rikodin wayarta, zai dinga rikodin wayarta, su kuma suna karɓar wannan rikodin ɗin. Saboda sai an samu hujja sannan za a gaya wa mai gidan. To sai nan dai suka samu hujja, ya kira ta a waya, shi wancan maƙocin ya ce ta zo yana son ganinta. To shi ne suka ba wa mijin nasu, ta ba wa mijin nata. To ya dai 'yan kwanaki baya mata magana, kwana 3. To amma daga baya kuma ya zama sun daidaita, har da shewa ta ce da sauransu. Shine ta ce abin yana damunta dangane da wannan rikodin ɗin ta yi. Shine take tambaya me ya kamata ta yi yanzu.
To na farko dai, idan wani yana laifi a shari'a, bai kamata a kafa masa tarko don a kama shi da laifin ba. Don duk wani mutum ɗan adam da kake gani mai laifi ne, mai saɓo ne, kuma duk wanda za a kafa masa tarko a ce ana so za a kama shi da wani abu, za a iya kama shi. Idan mutum yana cikin aikata wani laifi, Allah ya rufa masa asiri, ya kare shi, ya tsare shi, asirinsa bai tonu ba, to abin da ya kamata a yi masa shine wato a yi masa nasiha ya daina aikata wannan laifi. Da abin da ya kamata ku yi mata, sai ku yi mata nasiha cewa ku kun ganta kuma kun san abin da take, ta daina. Idan ba ta daina ba, za ku gaya mijinta. Da haka ya kamata ku yi, ba ku zo ku ɗauki wayarta ba ta sani ba, ku je ku danna mata rikodin, ko ku ɗauki lambarta ku je ku ɗauko wani abu na sirrinta da take, ko da yake sirrin na sabon Allah ne, sannan ainihin wato ku je ku yaɗa. Allah ce la yuhibbu Allahu al-jahr bisu'i min al-qawli illa man zulim. Allah baya so a bayyana mummunan abu, kamar wannan bayyana mummunan abu ne. Da sai ku yi mata nasiha ta bari, ku gaya mata ƙararar ta bari. In ba ta bari ba, ku ce za ku gaya mijin. Sannan kuma abu na biyu, sai ku gaya mijin, ku sa shi ɗin ya yi rikodin ɗin, tunda shi mijinta ne. Ku gaya masa, ku ce shi ya yi rikodin ɗin nan banta don ya tabbatar da ana yin magana da ita, ba wai ku ku yi ba. Wannan ɓangare na farko kenan. Ɓangare na biyu a fatawar shine za a iya duba ga in kun yi ne don al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, kin yi ne don ki ƙoƙarin ki hana barna, ki hana a aikata wani laifi, to kuma sai kika yi kuskure wajen ƙoƙarin hana laifin, hana barnan, to kina da lada ɗaya ne. Man ijtahada fa asaba falahu ajrun wahidun, wa man ijtahada fa akhta falahu ajrani, wa man ijtahada fa akhta'a falahu ajrun wahid. Hadisi sahihi, annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, duk wanda ya ishadi yayi ƙoƙari wajen yin wani abu na alkhairi sai yayi daidai, to yana da lada kala biyu. Wanda kuma yayi ƙoƙari wajen gyara wani abu ko wajen yin wani abu sai yayi kuskure, to yana da lada guda ɗaya. To yanzu a nan sai mu duba a niyyarki, kin yi ne don ba kya so ta rinka wannan barna na magana da mijin wata a matsayinta na matar aure, kuma ba kya so ta rinka yin wannan ha'inci, Sai kika yi ƙoƙari don ki hana ta, amma a hanyar hana tan sai ke kika yi kuskure, kika yi ba hanyar da ta dace a shari'a ya kamata ki yi ba kika yi. To sai a ce kina da lada guda ɗaya saboda kin yi ƙoƙarin neman daidai, kin yi kuskure. Da haka ba komai, sai ki nemi afuwar Ubangiji tabaraka ta'ala, kuma ki ci gaba da gaya wa mijin ya ci gaba da sa ido akan matarsa. In ta daina, alhamdulillah. In ya ɗauki mataki, matarsa ce, alhamdulillah. Idan bata daina ba ko bai ɗau mataki ba, kar ki ɗora kanki hawan jini da tashin hankali da damuwa, ki rabu da su kawai, ki ta musu addu'a Allah shiryar da su gaba ɗaya. Kuma a bisa wannan bayani ma da kika yi, ai wannan yana nuna ma mijin ma bai da kishi ne. Tunda ya za a ce an baka rikodin ka ji matarka tana magana da wani kuma baka ɗau mataki ba, baka yi wani abu ba na zahiri.
Ya ce ta zo.
To saboda haka bai da wani amfani illa ku yi musu addu'a kuma a nemi afuwar Allah, amma ba komai a kanki insha Allah, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa menene bambanci wai tsakanin mani da maziyi wanda mata suke fitarwa?
Maniyi wani ruwa ne mai kauri, mai kala kamar madara, sannan mai kambarewa da bushewa da ƙiƙashewa idan ya bushe a jikin tufa, kuma yana nuna alama. Yana fita ne daga jikin namiji ko mace a lokacin babbar sha'awa, a lokacin babbar sha'awa kamar jima'i ko kuma wani abu na kusa da jima'in. Wannan shine maniyi. Maziyi kuma wani ruwa ne fari mai kama da yawu ko miyau da yake fitowa daga gaban namiji ko gaban mace a lokacin sha'awa, a lokacin sha'awa ko da ƙaramar sha'awa ce. Idan namiji ne, lokacin da gabansa ya tashi, in yayi wani sha'awa, in gaban ya sauka, to yana iya fidda maniyi, a maziyi afwan. In mace ce, in ta yi wani sha'awa ko aka yi wasa da ita ko ta yi wasanni ko ta yi tunani ko ta karanta wani abu, to tana iya fidda shi. Hukuncin maniyi idan ya fito a jikin mutum shine ya yi wanka ko ta yi wanka. Dole sai an yi wankan janaba, kuma za a wanke shi, za a yi tsarki, za a wanke shi. Hukuncin maziyi idan ya fito a jikin mutum, zai yi tsarki. In yana da alwala, alwalarsa ta karye. In yana da tsarki, tsarkinsa ya karye, sai ya je ya wanke gabansa. Wannan shine maniyi da kuma maziyi, kuma kowane ɗaya daga cikin maza ko mata suna iya fitar da shi, a musamman lokacin balaga. Lokacin balaga ba a cire maniyi sai an balaga, sai an kai shekaru na balaga. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai mata aure ce take gaisawa da wani ta WhatsApp kuma ba muharraminta ba, wai amma ta ce har cikin ranta gaisawa suke, babu wani abu tsakaninsu. Shine take tambaya wai menene makomar hakan ko hukuncin hakan?
To, malamai sun yi magana, ba ma wai gaisuwa ta ina kwana ina yini ba, hatta sallama. Sallama, Imam Ibn Qudama a cikin littafinsa Muktasar Minhajul Qasidin ya kawo, yana bayani akan cewa malamai magabata suna faɗa cewa an ki ba a so namiji ya rinƙa yi wa mace sallama, musamman yarinya matashiya. Assalamu alaikum, assalamu alaikum fa. Mutum ya gama mace ya ce mata assalamu alaikum, assalamu alaikum, yana matashi tana matashiya, wannan fa ba aure ma, saboda fitina. To ina ga wanda take da aure, mun babi aula. Abu na biyu, matar aure ta rinka zuwa tana gaisawa da wani ta WhatsApp kurin. An ce har a ranta ita tana jin gaisawa kawai take da shi, to ana gudun fitina. Ya kamata a kiyaye ita fitina, kafin ta afku ake ƙoƙarin kare ta. Kuma duk lokacin da namiji zai yi magana da mace, mace za ta yi magana da namiji, to in ba an kai zuciya nesa ba ana iya samun fitina. To idan babu komai, ba abin da ke gudana, to Idan matar aure ne, to ta sanar da mijinta cewa tana gaisawa da wani. Lalle mijinta ya san cewa tana gaisawa da wani, sannan kuma ta kiyaye. Amma haka kawai ba tare da wani dalili ko sababi ba, mace kurin ta rinka ɗaga gaisuwa ma wani ba mijinta ba kuma tana da aure, akwai haɗari a ciki. Ba zan ce haram ne kai tsaye ba, don saboda akwai uzurori da dalilai da suke iya gindayawa su sa a yi haka ɗin. Amma dai a kiyaye, a yi taka tsantsan, kuma barinsa shi ne ya fi aula. Barin yin haka ɗin shi ne ya fi aula. Kina matar aure kina gaisawa da wani haka kawai ba sababi, kar wani abu ya zo biyo baya ya zo haram ɗin kuma ta zo ta shigo, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa ya buɗe shago a kasuwa, ya saka jari, to amma kuma sai a hankali ba ciniki. Sai yake faɗa wani abokinsa, sai abokin nasa ya ce zai ba shi nambar wani malami ya taimaka masa. So sai ya kira malamin, malamin ya ce mai ba komai. Sai ya turo masa wai da wani rubutu, ya ce ya sha rubutun sannan kuma da wata takarda. Sai ya ce ya maƙala wannan takarda a shagon nasa. To shi ne dai yake cewa gaskiya hankalinsa bai kwanta ba, yake so shi ne yake tambaya.
To, dole hankalinka ya ƙi kwanciya, don wannan hanya da ka bi ba ita ce hanya ta shari'a ba. Wannan hanya da ka bi, ɗan uwa, ba ita ce hanya ta shari'a ba. Lokacin da kake samun ƙarancin ciniki, ka je wani ya maka binne-binne ko rataye-rataye ko wani makale-makale, wannan ya saba shari'a. Da malamin nan abin da ya kamata ya yi maka, idan malamin sunna ne, malami ne na Allah, ba ɗan bid'a ba ne ba, kamata yi ya ce zai taimaka maka da addu'a, ya ce da kai ka rinka sadaka, ya ce da kai ka kusanci Allah, ya ce da kai ka ƙara haƙuri tunda sabon kasuwanci ne ka buɗe, ya ce kuma idan ka dage da addu'a shi ma zai maka addu'a, Allah zai baka nasara da dacewa. Amma magana ka je ka makale wani abu ko ka rataye wani abu, wannan duka haram ne kuma yana iya kaiwa ma ga shirka. Don haka daga yau, tunda ka ji wannan fatawar, ka je ka cire abin da ya baka, ka cire abin da ya makala maka, ka fita daga sha'aninsa, ka je ka nemi malamai na sunna masu tsoron Allah su rinƙa yi maka addu'a. Wannan shine fi maka alkhairi. Da haka abin da kai ba daidai ba ne, kuskure ne, kuma ka je ka tuba zuwa ga Allah. A nan nake amfani da wannan dama ina jan hankalin mutane su nisanci mu'amala da bokaye. Mutane ku ji tsoron Allah, ‘yan kasuwa ku ji tsoron Allah, masu neman abinci da sana'o'i ku ji tsoron Allah, ku daina mu'amala da bokaye, ku daina mu'amala da matsafa, ku daina mu'amala da 'yan tsubbu, ku daina mu'amala da masu binne-binne, ku dogara ga Allah. Wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Ga Allah kadai ya kamata ku dogara idan har ku mu'mine ne. Manzo Allah ya tsoratar da mu, man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya je wajen kahini, boka, ko wanda yake mai da'awar gobe da nisa ko ya san gobe, in ya gaskata shi da abin da ya gaya masa, to ya kafircewa abin da Annabi Muhammad ya zo da shi. Don haka ku nesanta addininku daga lalacewa, daga rugurgujewa da kuma rushewa. Ku tsaya ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku zama kuna rayuwa akan tauhidi da imani. Shi yafi muku. Ba mai bada arziki sai Allah, ba mai kawo ciniki a kasuwa sai Allah. Rataye-rataye da makale-makale da binne-binne a shago ko a rumfa baya kawo ciniki, Allah ne yake kawo ciniki. Alaƙa da bokaye baya kawo ciniki, yin wani surkulle baya kawo ciniki. Allah shine mai kawo asara ko ya kawo alheri ko ya kawo albarka ko ya kawo ciniki. Da haka lalle mutane su ji tsoron Allah, su kiyaye. Allah kare mu. Ka je ka cire wannan abubuwa, ka je ka nemi taimakon Allah. Allah zai taimake ka insha Allah, ta hanyar yawan yin sadaka, ta hanyar yawan yin aikin alheri, ta hanyar kuma yin haƙuri. Kasuwa sai an rene ta sai an yi haƙuri. Kasuwa sai an rene ta sai an yi haƙuri. Ka je ka tambayi manyan 'yan kasuwa, za su gaya maka. Ba daga yau kawai an fara kasuwa sai a samu ciniki ba. Wani yana iya shekara ɗaya biyu ma bai fara babban ciniki ba. Saboda haka a kiyaye. Kuma ba dole bane in kayi wani nau'i na kasuwanci wai dole sai ka ci nasara a kansa.
Idan ka gwada wannan baka yi ba, sai ka canja. Mutanen mu ba sa ganewa, wai mutum ya riƙe wani nau'in kasuwanci, kana yi kana asara, kana yi kana faɗuwa, ba sai ka canja wani ba? Abinda ba nasi ba ne ya zo daga sama cewa dole sai ka yi wannan nau'in. Ka fara sana'ar kasuwanci ba ta karɓe ka ba, sai ka canja, ka je ka kama siyan hatsi da sayarwa. Ka fara siyan hatsi da sayarwa ba ta karɓe ka ba, sai ka je ka buɗe shago provision. Ka fara provision ba ta kai maka ba, sai ka je ka kama fawa, ko ka je ka buɗe shagon kaza. Ga hanyoyin neman abinci da yawa, amma mutum sai ya makale akan wani abu guda ɗaya, yayi ta yi, yayi ta yi, yayi ta yi, shekaru yana ta asara, yana ta asara. Wataƙila Allah bai rubuta maka samun ka a ciki ba. Allah ganar da mu, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wai me ake nufi da mazhaba, kamar a ce mazhabar Imam Malik ko Abu Hanifa ko Ahmad bin Hanbal?
Idan abin da ake nufi da mazhaba, kamar ma zahaba ilaihi fulan, abin da wani ya tafi zuwa gare shi, ana nufin fahimta, fiqhu ne. Mazhabar Imam Malik, ra'ayin da Imam Malik ya tafi a kansa, ya yadda da shi na fiqihu, wanda za a bauta wa Allah a cikin alwala ko tsarki ko aure ko kasuwanci ko biyan bashi ko kuma wani akadi, shine mazhaba. Mazhabar Imamu Shafi'i, fahimtar Imamu Shafi'i, abin da Imamu Shafi'i ya tafi akai, abin da ya fahimta da fatoyin da ya taibawa almajiransa a lokacin da yake rayuwa, sannan kuma almajiransa sai suka tattaro abin da ya fahimta din sai suka rubuta. Mutane yana da kyau ku gane a babin ilimi, a lokacin Imamu Malik da yake raye ko Imamu Shafi'i, ai babu mazhabarsa. In an ce ba mazhabarsa, da mazhaba da irin fahimtar da muka yi mata yanzu, sai bayan da suka mutu almajiransa suka tattara fatowinsu da fahimtarsu da ra'ayin da suka tafi a kai, sai aka rubuta, shi ne ake cewa mazhabar wani, mazhabar wani, mazhabar wani. Amma su ma a lokacinsu ai suna bin mazhabar sahabbai ne da tabi'ai da sauran kuma waɗanda malamai ne ƙwarai. Allah ya ganar da mu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa idan mutum ya yi alwalar bacci ya kwanta, sai cikin dare ya tashi ya yi bawali ko ya kama ya dai wani abin haka, to wai sai ya sake alwalar ko wadda ya ta farko ta ishe shi, saboda ya ji an ce wai alwalar bacci ba ta karewa. Sannan kuma take cewa a sata addu'a Allah ya cika mata burinta na mallakar keken ɗinki na kanta.
To, na farko dai ita wannan alwala ta bacci alwala ce ta shari'a ta ce idan mutum zai kwanta bacci ana so yayi wannan alwala. Zai yi ta ko dai cikakkiyar alwala ko yi ta mara ɗaiɗai, ya halatta. To idan mutum ya yi bacci ya farka ya je fitsari ya dawo ko bawali ya dawo, ba sai ya maimaita ta ba. Kawai daman so ake kai alwala kai wannan addu'a. Amma ba sharaɗi ne cewa idan ka shiga ban ɗaki ka dawo sai ka sake ba. A'a. To amma ya zo a yadda malamai suke bayani, idan mutum ya kusanci mace ya tashi ya farka ya dawo, zai iya jaddada ta idan yana da ra'ayin yana so, ko ya sake yin tsarki ya sake koma ya kwanta. Almuhim dai ba dole ba ne sai an maimaita alwalar bacci don an tashi fitsari ko an tashi bawali ko an tashi bayan gida, ba dole ba ne sai an maimaita ta. Yan uwa masu sauraron mu, ku taimaka wannan baiwar Allah addu'a, tana so Allah ya mallaka mata keken ɗinki. Iya abin da take so kenan. Kuma ta yi ƙoƙari, muna miki addu'a kuma muna miki albishir. Insha Allah ta'ala da yardar Ubangiji zaki mallaki keken ɗinki. Ya Allah ka mallaka mata. Duk wanda ya ji mu ya ce amin. Ubangiji Allah ka mallaka mata kuma ya baki ikon rufa kanki asiri da ƴan uwanki da iyalinki. Allah ya ba mu dacewa. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa babansu ya kasance yana musu komai, yana kiyaye addini, wai amma ta ce wai yana kallon hotunan batsa.
Subhanallah.
Ta san ta ya za ta hana shi ba. Ta ce har kuɗi yake biya ana tura masa a wajen turawa.
To, na farko dai wannan uba a yi masa addu'a. Wannan uba ya koma ya faɗa cikin fitina. Wannan uba ya faɗa cikin jarrabawa. A yi masa addu'a, a roƙan masa Allah, Allah ya yi masa wannan fitina da wannan sharri da wannan bala'i da ya faɗa yake ciki. Allah ya kare shi, tunda yana ciyar da ku, yana shayar da ku, yana ɗaukan nauyin ku. Ku ɗauka ya shiga jarrabawa ne. Kar ku yaƙe shi, kar ku yi faɗa da shi, kada ku yi gaba da shi.
Ku ɗauka kamar mara lafiya ne yana buƙatar magani. Abin da za ki yi na farko, addu'a da roƙon Allah. Abu na biyu, ku zauna ku duba ku gani wane ne na kusa da shi abokinsa, ko wane ne yake sama da shi, ko wane ne malaminsa. Ku je ku yi musu bayani cikin ladabi da girmamawa, a kira shi a yi masa nasiha. Idan hakan bai yi ba, ku rubuta mai takarda tare da gaisuwa, tare da addu'a, tare da girmamawa, kuna masa roƙon Allah, Allah ya taimake shi ya daina wannan. Ku nuna damuwarku akan cewa wannan abin da yake bai dace ba kuma ya saba shari'a. Ku ci gaba da yi masa, ko da ya bai daina ba, a ci gaba da yi masa nasiha, insha Allah zai daina. Ko muna roƙon yan uwa su taimaka wannan yarinya da addu'a, Allah ya shirye mata da mahaifinta da yake kallace kallacen hotuna na batsa. Wannan fitina da ake ciki ta zamani, Allah Ubangiji ya yi. Abu na ƙarshe, ina baki shawara, idan babanki da ɗan sauran ƙwarinsa watakila, to a bashi dama ya ƙara aure, a bashi dama, ko da ke daman ba hana shi kuka yi ba, ku taimake shi ya ƙara aure. Watakila ko in ya ƙara aure, auren zai sa ya daɗa kamewa. Na'am, watakila za a ce yana da mata, to ba mamaki watakila matar da yake tare da ita ba ta masa abin da yake so ne, masa kwalliya da ado. Abin da za ku daɗa yi kuma ku daɗa kawar da shi, ku duba irin hotunan da yake kalla, sai ku umarci matarsa, in uwarku ce ko kuma kishiyar uwarku ce, ku gaya mata ta rinka masa irin wannan kwalliya da ado. Wataƙila in yana gani a wajen matarsa ta sunna, sai ya watsar da matan banza da yake. Allah shirye muku da mahaifinku, Allah ya raba mu da wannan bala'i da wannan fitina. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa don Allah a yi wa mata nasiha saboda suna yawan kai sirrukan gidajen auren su social media domin a ba su shawara. Za ka ga akwai groups haka, akwai pages da matan suke zuwa sai su kai sirrukan gidan mijin nasu domin a ba su shawara, don nufin neman shawara. Shine take so a ja hankali.
To, A hakikanin gaskiya, za mu kalli abun ne ta ɓangarori kamar haka. A ɓangaren farko, mata da kake ganin su a wannan zamani da ake ciki suna buƙatan waye zai yaye musu damuwa, waye zai ɗauke musu kewa, waye zai warware musu matsalolin da suke ciki. To in an ci rashin sa'a, mace ta zama tana alaƙa da 'yan duniya ko 'yan social media ko 'yan trending ko 'yan wa ake cewa waɗanda celebrities ko wani abu makamancin wannan. To in aka ci rashin sa'a, in mace wannan layin ta bi, to shine sai ta rinka ɗiban dukkan damuwarta ta kai wa ɗan fim, ta ɗauki damuwarta ta kai wa ɗan drama, wani celebrity, wani waye-waye da sauransu. To wannan layin da suke bi kenan, an ci rashin sa'a ba a ɗora su akan layin addini ba. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne, a yi ƙoƙari a faɗakar da su su daina. Abu na biyu, malaman addini, malaman musulunci, malamai masu da'awa, su buɗe wata ƙofa ta musamman na sauraron mata da 'yan mata da matan aure da iyaye, umuman mata ma in general. A buɗe musu ƙofa, a rinƙa sauraron matsalolinsu, a daina hantararsu, a daina zaginsu, a daina ɓata su, a daina cewa ai mata mutanen banza ne, a daina cewa ai mata sun lalace, a daina cewa ai mata 'yan iska ne, a daina cewa kaza kaza. To idan ana gaya musu wannan, ba za su iya tunkarar mutum su gaya masa larurarsa ba gaskiya. Dole sai mun canja uslubin da'awar, yanayin karantarwan, kamar yadda annabi a gidansa mata suna zuwa suna masa sallama, su gaya masa larurorinsu na duniya, ya taimaka musu, da matsalolinsu na auratayya ya taimaka musu, ya amsa musu, da matsalolinsu na 'ya'yansu, da matsalolinsu na mazajensu, da matsalolinsu na zamantakewa, da matsalolinsu na kasuwancinsu da komai. Mata annabi yana musu wannan barkate a cikin littattafan hadisai, mun sani ana zuwa ana yi wa annabi fatawa. To amma yayin da malamin addini ya sa wani shamaki, ya kyamaci mata ko ya guje su ko yana yawan musu faɗa ko yana ganin ba su da kirki, to dole su tashi da bukatunsu su rinka kai wa waɗanda bai kamata su saurare su ba gaskiya, wanda bai dace ba. Don haka a gyara uslubin da'awar, a gyara uslubin da'awar. Yanzu na tabbatar Mu dai daga buɗewa wannan feji da muka buɗe na sauraron iyaye mata da larurorinsu, wallahi mun ga canji da yawa. Suna kawo matsalolinsu da ba sai sun je kotu ba. Da yawa aure ya so ya mutu a wannan zauren mun sha sulhuntawa. Suna wata duniya nesa, su kawo mana mu tattauna, mu ba su shawarwari, su je su jarraba kuma su ci nasara, su aiko suna godiya. To yaya in mun rufe ƙofar muka ce kawai kullum za mu rinka tattaunawa ne akan matsalolin tsarki da alwala da abin da ya shafi wasu mu'amaloli na addini, ba mu saurari larurorin mata a cikin gidajensu ba? Za a samu matsala. Don haka iyaye mata, ku daina ɗaukan sirrinku na auratayya, sirrinku na zamantakewa, kuna kaiwa social media, wajen 'yan fim, wajen 'yan drama, wajen celebrities, wajen wane ne, wajen wane ne. Ku dawo wajen malaman addini da suka aminta za su rinka sauraron ku cikin ladabi da biyayya. Ku yi haƙuri da dogon layi da za ku bi akan fatawoyi da tambayoyi. Idan kun yi wannan, to rayuwarku za ta yi daɗi a cikin sirri, a baku amsa kuma a baku aya, a baku hadisi, ku samu peace of mind, abinda Bature ya faɗa, samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Amma gaskiya ne abinda yar uwa ta faɗa, wallahi idan za ka ga irin bankaɗe bankaɗen da mata suke yi, suna faɗa, suka faɗin larurorinsu, wallahi abin kai kuka ne. To amma ina so injiniya ka gane, ita wannan matan fa ba wanda ta samu sai wannan, shi take bi. Wannan ɗan fim ɗin shine hero ɗinta. Mata nawa ne suke bin malaman addini, suke jin fatawa, suke jin karatu? Kaɗan ne. To ni ina ganin a daɗa buɗaɗa abun, a daɗa faɗaɗawa, a buɗe fejuka na amsa tambayoyi da fatawoyi da larurorin mata. Za a rage mutuwar aure, za a rage larurorin rayuwarsu, kuma za a raba su da waɗancan mutane wanda ba na kirki ba da suke kai bukatunsu. Wallahi malam, za ka ga wani ya zauna, ɗan fim ne, zai zauna ya naɗe ƙafa a kujera, wallahi mata suna kawo masa bukatunsu da larurorinsu, wai shi zai warware musu. A wajensa suke karɓan shawara, ba aya ba hadisi. Shi kansa yana buƙatar seti fa. To amma shi ake kallo, ko ba haka bane? Wataƙila yayi wani fim ne da ya shafi zaman aure, wataƙila yayi wani abu ne da sauransu. Ai haƙuri, ai haƙuri. Muna magana ne akan addini. Wa'atul buyuta min abwabiha. Duk wanda zai zo neman wani abu na addini, to ya tafi wajen masu addini, a je wajen malaman addini, su ne za su warware muku larurorinku da matsalolinku a bisa aya da hadisi. Ban ce ba wanda ba malamin addini ba ba zai iya sulhunta matsalar aure ba, ba haka nake nufi ba. Amma ina nufin abinda mace za ta kai ga wani ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali, a haɗa ta da aya da hadisi, ya fi a gaya mata dabaru na duniya kawai, ko dabarun Turawa, ko wani experience, ko wani makamancin wannan. Allah ya taimaki mata su fahimci wannan bayani namu, Allah ya ganar da mu. Da nan nake so in kira ga iyayena mata har yanzu akan wannan harkar social media din. Injiniya, za ka ga mace matar aure tana ɗaukan hotonta tana status da shi. Hoto mace ta yi kwalliya, ta matsa ƙirjinta, ta fidda tsiraicinta, ko ta yi kwalliya ta yi ado, sai ta yi status da shi, ko kuma ta sa shi a menene ake cewa, tana aika wa ƙawayenta ko status ko ma me, duk abin da ake
Ko story a Snapchat.
Ko story a Snapchat ko wani abu. Wallahi haram ne. Ina kira ga mata, ku ji tsoron Allah da kuke ɗaukan hotunanku kuna bayyana, da mai aure da mara aure, ko ke da baki da aure. Ai Allah bai halatta ki fidda fuskarki da kwalliyarki ana kallon ki ba. Duk matan da ake kallon su a social media nan, a ga kirjinsu, a ga fuskarsu, a ga bayansu, a ga gashinsu, wallahi haram kuke aikatawa. Kuma Allahumma fashhad, Allah ka shaida, mun gaya muku, mun maimaita muku, duk wacce take yada hotunanta a social media, ko a TikTok ko a Facebook ko a wani abu, ana ganin hotunanta, ki shirya amsar da zaki ba wa Allah da mala'iku da za su ritsa ki tun daga cikin kabarinki. Ki shirya jawabin da zaki ba su. Mace cewa aka yi ta rufe kanta, mace cewa aka yi ki lulluɓe kanki, ba cewa aka ki bayyana kanki ba. Mafi muni matar aure, wasu mazajen ba su da kishi sam. Kaga mutum matarsa a Facebook, an yi sallah, An ɗauki hoton sallah, matarsa ta je tana ta yaɗa hotuna. In dai daman za ka bar matarka ta ɗauke ɗauken hotuna, to shi hoto daman an ɗauke sai an yaɗa shi. Ya kamata mu yi ƙoƙari wayewar mu a addini ya zama mun wuce wannan abun. Mun wuce wannan. Duk wacce take gidan aurenta, take zamanta, ko take mace mai addini, ta rufe kanta, ta lulluɓe kanta. Shari'a Allah haka Allah ya gaya mana: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna. Kaji Qur'ani yace dhalika adna an yu'rafna fala yu'zain, fala yu'zain, wa kana Allahu ghafurur rahima. Ku saka hijabi, ku lulluɓe jikinku kirif, ku lulluɓe, a yi ƙasa ƙasa da shi. Wannan shine yafi kusa a gane ku. A gane ku ta yaya? A gane ku da hijabinku, a gane ku da lullubinku, cewa ku mutanen kirki ne, ku matan arziki ne. Fala yu'zain, ba za a cutar da ku ba. Duk matar da ta fidda tsiraicinta ko a TikTok ko a Facebook ko a WhatsApp ko a YouTube ko a menene, ko mata aure ko ba mata aure ba, ai ta bayyana kanta don a ganta ne. A lokacin wani zai kai mata farmaki, wani zai yi farautarta. Ballantana abun kunya gare ki, kina matar aure kina bayyana hotonki. Amma na miki uzuri, watakila baki sani bane, to ki tuba. Allah baki ikon tuba.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa mai ɗakinsa kwata-kwata bata iya magana ba, ya ce kuma ga rashin kunya, sannan idan ya yi mata faɗa sai ta daina kula shi, ko gaisuwa sai ta daina masa. Sannan idan ta yi sallah, ya ce tana idarwa za ta cire hijabinta, ba za ta tsaya ma ta yi azkar a cikin hijabi ba, abin yana damunsa. Sannan kuma sai dai ta ci gaba da danna waya, sai ta ce wai business ɗinta a cikin waya yake. Shine yake so don Allah ya mata nasiha.
To, wannan baiwar Allah muna mata addu'a Allah shiryar da ita. Idan haka ne abin da mijinta ya faɗa, Allah shiryar da ita. Kuma muna fatan wannan saƙo wato ya isan mata. Tana da laifuffuka da yawa. Na farko, bata iya magana ba. Menene ake nufi da mace bata iya magana ba? Bata iya magana da manya ba, bata iya magana da mijinta ba, bata iya magana ta girmamawa ba. Ga rashin kunya, ta haɗa abu na gaba, ba ladabi, ba mutunta na gaba. Sannan kuma ga rashin kula da ibada a cikin dunkulallen maganar da yake faɗa, ko ba haka bane ba? Idan ta yi sallah tana idarwa sai ta cire hijabinta ta tashi, wai zafi take ji. To, alal aƙalli idan ta idar da sallah, baiwar Allah, ai sai ta zauna ta fuskanci Ubangiji, ta yi azkar da ake, ko ba haka bane ba? Ki yi azkar da ake, yan zikiran nan da ake, minti nawa ne kwata-kwata? Allah ai aji kunyar Ubangiji, a fuskance shi cikin sutura, cikin mutunci, cikin kima. Sannan abun mamaki kuma sai ta zo tana ta danne dannen waya. Ke baki zikiri ba, kina danne dannen waya. Wato abin da yake faruwa shine, malam, wannan matsalar a dunkulanta, injiniya, matsala ce ta tarbiyya. Yarinya ce ya je ya auro ta, wataƙila bata samu kyakkyawan tirenin da tarbiyya daga gidan iyayenta ba. Ka san yanzu ana yin aure na kyau, auren sha'awa, auren ina son wance tana so na, amma ba a tattaunawa da yarinya a gane background ɗinta akan tarbiyyarta da addini. Kuma abin da zai daɗa shigowa na biyu, wannan yana nuna mana illar wasu iyaye da ba su koyar da 'ya'yansu tarbiyya na zamantakewar aure. Ka yi haƙuri, da yawa daga cikin 'yan matan nan da kake ganin su a bakin titi, wallahi magana ba su iya ba. Za ka auri mace, da dai kafin ka aure ta ta iya maganar soyayya kafin ka aure ta, amma in ta shigo gidan miji mahaukaciya ne ita. Me yasa? A makarantun da suke zuwa na boko ba a koya musu tarbiyya ya zaki wa miji, ba a koya musu. Islamiyu sun guji islamiyya. Yau mata ka ga da a Kano duk inda magariba ta tashi 'yan mata za ka ga suna ta tafiya makarantar dare, anguwa fal za ga makarantun dare a cike suke da 'yan mata. Amma yau ka zagaya cikin ƙoƙuwar birnin Kano, duk an kashe makarantun dare, kaɗan ne ake yin makarantun dare. To shi yasa idan ka auna Zaman auren ya fi zaman lafiya a shekarun baya da ake karatun. Yanzu kuma da aka shiga harkar waya a hannu da wayewa, 'yan mata su yi ta chatting, 'yan mata su yi ta wanka, suna kwalliya, suna shiga kasuwanni. Haka kurin yarinya da yamma fa sai ta shiga la'asariya Kantin Kwari. Haka kurin yarinya da yamma sai ta shiga la'asariya a Singa. Haka kurin sai ganta a Ƙofar Wambai. Haka kurin a titin nan na kasuwa, haka kawai za ga 'yan mata suna tafiya. Me kuka je saya kasuwa? Ba abin da suka je saya, kwalliya ne da ado kawai. To sun cinye lokacinsu, ba iyayensu ba sa haɗuwa da su su koya musu tarbiyya. Sannan mun sha faɗa muna maimaitawa, duk lokacin da yarinya ta zama budurwa, kafin a kai ta gidan miji, a zaunar da ita a koya mata ya ake wa miji magana, ya ake ba wa miji abinci, ya ake ba wa kaza. Wallahi injiniya, ina tunawa ni ina yaro ƙarami, mahaifiyarmu idan za ta ba wa mahaifinmu abinci, wallahi sai ta durƙusa ta bashi. Yana kafin ya dawo, yanzu haka kwalwata tana gaya mu, tana nuna mu ga shimfiɗan mahaifina kafin ya dawo daga kasuwa, an ajiye masa buta, wata irin buta ɗin nan ta aluminium, ta tasa mai baƙin hannu, gashi an ajiye masa ga abincinsa. Ina na yaro ƙarami, ina rarrafe ko ina tafiya, wallahi ina tunawa yanzu haka a kwakwalwata. Kuma ina tuna gari Allah ya waye, mahaifiyata ta je tana gaida babana. Amma yanzu don Allah haka ne? Ba haka ba ne. Mun kashe tarbiyyar 'ya'yanmu a cikin gidajenmu, ba ma kulawa da su. Yarinya sai dai kwalliya, uba ya ta kashe wa 'ya'ya kuɗi su iya sa sutura, ta je jami'a, ta yi karatu, ta iya turanci, ta iya feleke, ta iya tsiya, amma bata iya miji ba, bin miji ba, bata iya abinci ba. 'Yan matan wannan zamani da yawansu wallahi abinci ba su iya ba. 'Yan mata, ku yi haƙuri da ni, ina gaya muku gaskiya ne, son ku nake ku gyaru. Abinci, yarinya za ka gayyato ta, ka kawo ta gidanka, a wannan ka aure ta, ka kawo ta gidanka, bata iya abinci ba. Nau'uka na abinci da ake yi yanzu, kaga akwai abinci kan zamani, ba su iya ba. A gidan rediyo fa ake koya mutane abinci, a Facebook ana koya mutane abinci, amma ba su iya ba. Abincinmu na gargajiya ba su iya ba. Ka ga mace bata iya kwaɗo, wai ka ce yarinya budurwa ta ma kwaɗo, wai ta wai me kwaɗo? Bata iya kwaɗon yakuwa ba, bata iya kwaɗon zogale ba, bata iya kwaɗon garin kwaki ba, bata iya kwaɗon ƙanzo ba. Kaza ka wannan satin da ya wuce wani ya kira ni yake gaya min, ya ce malam, ina da yarinya, masha Allah, budurwa, na aure ta, yarinya kyakkyawa mai ilimi, tana da ilimi. Ya ce amma wallahi tallahi malam, daidai da tuwon dawa bata iya tuka ba. Ya ce ni kuma Allah ya jarabe ni ina son tuwon dawa. In na yi muku irin waɗannan maganganun sai mu kwana. Da haka sai an koya musu tarbiyyar magana, sai an koya musu girmama miji. Idan ba haka ba za a yi auren, auren ya ta mutuwa. Da haka ni shawara ta gare ka, kai tarbiya ka ɗauko, tunda ka je ka auro ta, ga ta kana son kayarka, yi haƙuri kai ta rarrashinta, kana koya mata tarbiya ta koya. In bata iya magana ba, in ta maka hauka sai ki ce ke ba haka ake ba, ai ni mijinki ne, kaza za ki ce, to gobe za ta gyara. In tana ma rashin kunya, kai ka sauka, kar kai faɗa, ka ce ba haka ake wa miji ba, kaza ake. Idan ta kama wannan rashin azkar ko rashin ibada, lallaɓe ta, sata a islamiyya a rinka koya mata, ka lallaba ta haka. Idan ta ƙi gyaruwa, tafka mata kishiya. Mu je injiniya.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa menene hukuncin yin kasuwanci wai da kuɗin adashi?
Na'am, adashi amana ce. Ni in ba da 20,000, kai ka ba da 20,000, Malam Adam ya ba da 20,000, Malam Ahmad ya ba da 20,000, Malam Adamu ya ba da 20,000. Kaga 100,000 ta hadu. Wannan 100,000 in a wata-wata ne, to sai mu ba wa Malam Adam ya ɗauka. Haka ne? Wani wata kuma sai mu ba wa injiniya, wani wata sai Abdallah Gadon Ƙaya ya ɗauka, wani wata sai Ahmad ya ɗauka, wani wata sai kaza. To, ban sani ba injiniya, yaya za a yi kasuwancin da kuɗin?
To ina ga
Tunda a wata-wata ake haɗawa a bayar.
Yauwa, ake haɗawa baya.
Ko
Ko yana nufin in ka ɗauka maybe da raguwar bashi a kanka baka biya ba, maybe kamar in na yi ɗaukan farko, kaga ai 20 ce tawa, 80 duk bashi ne.
A'a, idan har aka ce me hukuncin yin kasuwanci da kuɗin adashi, in an ce me hukuncin yin kasuwanci da kuɗin adashi, ni a fahimta ta ina ganin kamar a Mai ajiyewar.
Mai ajiyewar ko? Ya ɗauka.
Amma ga Malam Adam nan, ko me zaka ce?
Akwai na 'yan kasuwa da ake yi.
Sai kai da ƙarfi, bana ji.
Akwai na 'yan kasuwa.
Akwai adashin me?
'Yan kasuwa da ake yi.
Ehe.
Kamar misali a ce kasuwar Farm Center.
Na'am, adashin 'yan kasuwa.
Karɓar kuɗaɗe a gurinsu. Mutum mai 20,000 ya sa, mai 10,000 ya sa, mai dubu kaza ya sa, kullum zai dinga zuwa yana karɓa.
Na'am, kullum.
Eh, sai Kaza, eh.
Ok, adashin kullum. Ok.
Wane za a ba kaza a wata kaza.
To na gane.
To kuɗin za su taru a hannunsa.
To na gane. To ka gani ya fito da abun fili. Kenan wannan ba adashin, ba za mu ɗauke shi a matsayin adashin wata-wata da ake ɗauka ba. Akwai adashi kamar yadda shi ɗan uwa Malam Adam ya faɗa, akwai adashi na 'yan kasuwa kamar a Farm Center ko a Singa ko a Sabon Gari ko a Kantin Kwari. Akwai katigin adashi wanda kullum zai rinka bin shaguna yana karɓan 20,000 20 20 ko 10,000 10 10. Wanda wannan 20,000 20 20 ɗin kullum kullum in kai 30 kwana wata guda kana bayarwa, wancan ma yayi wata guda yana bayarwa, to sai a ba wani. To kaga ai kuɗin za su zauna a wajensa kafin me?
Kafin wata.
Kafin wata. Yawwa, to shine ake tambaya mai hukuncin kasuwanci da wannan. Bai halatta ba. La yajuz. Bai halatta ba sai da sharadi. Sai da sharadi da yarda. Yanzu kamar mutum idan mutum ya kai kuɗinsa banki, kaga ai banki tana juya kuɗinsa, amma da yardarsa. Don haka yanzu misali duk wanda yake karɓan kuɗin adashi yana so ya rinka business, ya rinka juya kuɗin adashin nan na mutane, to lalle ya nemi izinin masu kuɗin nan cewa zai rinka juya wannan kuɗi kafin wata ya kai ya ba wani. Sannan idan an zo za a yi da yarjejeniya, wa zai ɗauki asara idan kuɗi suka ɓata? In ya shiga kasuwanci, wa zai ɗauki asara? To sai su yarjejeniya. Amma ku riƙe ƙa'ida, duk kuɗin wani, kuɗi kawai ko na wane ne, ba a juya kuɗin wani ba da yardarsa da amincinsa ba. Wannan shine magana ta farko, fatawa ta farko. Don haka maganar juya kuɗin adashi bai halatta ba sai da izinin masu adashin. In sun baka dama, bismillah ka juya. Idan ba su baka dama ba, to kar ka juya. Wani zai ce, to ai kuma yanzu idan kuɗin suka ɓata ni zan biya. Ana iya faɗan haka ko? Wataƙila saboda shi zai biya ɗin sai ya ce bari ya juya su, ko ba haka ba ne ba? To sai ya ce musu, to za mu yi adashi, amma ku sani idan na karɓo kuɗaɗenku a tsakiyar wata kuɗinku aka sace ko kuɗinku aka samu matsala, ni zan biya. To ina so in shaida muku, ni kuma zan yi kasuwanci da wannan kuɗi, saboda ko da wani calamity ya sako, wani bala'i ko wata masifa ta sako ta asara, to ni kuma zan iya compensating na mayar. Kaga shi ma da me? Da izini da amincewa da yadda. Amma haka kawai in ta ɗaukan kuɗi na ina baka kana juyawa, ni ban juya kuɗin ba, kai ka karɓa da sunan ajiya ka je ka juya, to kaga ai bai halatta ba. Abu na uku, ai shi mai karɓan kuɗin adashi ai ana biyan sa. A iya yadda na sani ana biyan sa. To tunda ana biyan sa, meye na neman riba akan kuɗin mutane? Tunda ana biyan sa duk ƙarshen wata ana biyan sa, ko duk kaza ana biyan sa, ko kuma duk wanda zai ɗauki adashi ai ana zare masa abu kaza. To kaga ai an riga an biya shi wahalarsa. Kaga ba buƙata ya je ɗauki kuɗin mutane yana me? Yana juyawa. Allahumma illa idan akwai yarjejeniya za a iya yin wannan adashin. Kamar misalin wani ya ce to ni kar ku biya ni ko kwabo, kawai ku rinka tara min wannan kuɗi zuwa ƙarshen wata zan haɗa wa mutum 30 kuɗinsu, amma kafin ƙarshen watan ni kuma zan rinka juya wannan kuɗi, abinda na samu na riba ni kuma shine rabona. To wannan shi ya halatta idan aka yi da yarjejeniya. Mu gyara adashen, mu rinka tuntuɓan malaman addinin musulunci idan za mu yi. Abu na ƙarshe da na so na faɗa akan wannan, malamai sun yi magana akan alwadi'a, al'ajiya. Barin ɗan warware matsalar ta fito fili. Akwai malaman da suka tafi akan cewa idan an baka ajiya, ai amana ce, ai an yadda da kai ne ko? Wanda ya ɗauki miliyan 20 ya baka, ya ce ka ajiye masa daga nan zuwa wani lokaci, na farko ba biyan ka yake yi ba. Yawanci ajiya ba a biya, galiban ajiya ba a biya, amma akwai masu biya a ajiya. Amma yanzu ina magana akan ajiyar da ba a biya. To sai wasu malamai sai suke cewa wanda aka bashi ajiyar kuɗi yana da dama ya yi tasarrufi da wannan kuɗin, ya juya wannan kuɗin, li'annahu mu'tamanun.
Saboda ai an yadda da shi. Me yasa ake gudun kada ya taɓa wannan kuɗi? Me yasa za a ji tsoron kar ya taɓa wannan kuɗi in ba a yadda da shi ba ne? To tunda kuka bashi kuɗinsa ajiya, wannan ka bashi miliyan 50 kace ya ajiye, to ai ka yadda da shi. Mutumin da zai ajiye maka miliyan 50 shekara guda, shekara 2, to akwai wani abun tsoro ne dan ya juye wannan kuɗi? Ai zai dawo maka da kuɗinka. Da haka sai wasu malamai suke cewa to tunda kai mu'taman ne, an amince maka, an yadda da kai, wannan ka ci ribar wannan amincin, ka juya wannan kuɗin da aka baka. Wannan wata fatawar ce ta daban, amma abin da ya fi zaman lafiya an baka ajiya ka kata ba, kuma shine amana. To haka kuma suka zo malaman fiqh suke magana akan yaya wanda aka bashi ajiya sai kuma ajiyar ta ɓata. An baka ajiyar 50,000, an yadda da kai aka baka ajiyar 50,000, to sai 50,000 nan ta ɓata, ko 100,000 nan ta ɓata, ko miliyan 100 nan ta ɓata, kuma aka bincika ba sakaci kai ba, sai malamai suka ce ba za ka biya ba. Me yasa ba za ka biya ba? Li'annaka mu'taman, saboda ai an yadda da kai, yadda da kai na yi na baka 100,000 na. To kuma tunda ka zo ka ce min ta ɓata ba da sakacinka ba, ai ya kamata in yadda da kai. To ina amfanin yaddar kuma ka bani ajiya ba biya na kai ba, kuma abun ya ɓata, kuma ɓataye ba sakaci ne ba, kuma ka sa ni biya, ina amfani? Ba amfani. Suka ce bai zai biya ba. Wasu kuma suka ce zai biya. Wallahu ta'ala alam, masail ne na fiqihu, akwai maganganu da yawa na malamai. Allah gane da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tun tana JSS 3 take tare da wani saurayinta, yanzu har ta kai level 2. Ta ce suna son juna, ta ce amma wani lokacin wai yana ɗan taɓa jikinta da sigar soyayya. Ita da bata ɗauka laifi ba ne sai daga baya. So ta yi ta roƙon Allah dai su rabu, amma abin ya ƙi yiwuwa. Yanzu har ta kai ga an ya turo an tambaya. To shi kuma ta ce tana son shi sosai, shine take cewa wai ya makomar abin da suka yi a baya.
Laifi ne mutum yana neman mace da aure ya taɓa ta, haram ne, saboda ba matarka ba ce. Ko hannu ya taɓa haka haram ne, laifi ne. Da haka abin da kuke da ke da saurayinki da sauran 'yan mata da suke yi, suna runguman juna a lokacin da suke zance ko na makamancin wannan abu, haram ake aikata, kuma sunansa zina. Manzo Allah ya ce al'ainu tazni wa zinaha nazaru, ido yana zina, zinar ido shine kallo. Wal yadu tazni wa zinaha al-batsh, hannu yana zina, zinar hannu shine tabawa ko kamawa. Wa rijlu tazni wa zinaha al-khuta, kafa yana zina, zinar kafa shine wato tattakawa mutum ya je wurin da zai barnan. Wal farju yusaddiqu dhalika aw yukadhibuhu, farji yana gaskata haka ko kuma ya ƙaryata haka. Da haka karki sake bari ke wani ya zo neman ki da sunan aure ya taba jikinki, karki bari. Ya bari sai ya ba da sadaki an daura aure. Wannan in shari'a ake so, sai dai kuma an gargajiya da zamani da soyayya ta tsiya da ake ta yi, wannan kuma ana yi ana saba wa Allah, amma a wajen Allah la ya juz, bai halatta ba. To na ji daɗi da kika ce kin san cewa bai halatta ba kuma kin nemi a daina. Ban sani ba, ba a daina ba ne ta ce ko mene?
No, da bata san ba kyau ba ne.
Da bata san ba kyau. To shikenan, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Wanda ito ba yayi imani ya aikata aiki mai kyau, Allah ya ce yana caccanja munanan ayyukan sai dawo masa da su masu kyau, masu kyau. Allah ya kasance mai gafara ne mai jin kai. Kenan kin tuba, to Allah zai yafe miki. To bai da alaka kuma yanzu da auren ku, za ku iya yin aure ai, babu wata damuwa. Tunda ya turo yana neman ki, shi ma watakila bai sani ba, ƙauna ce. Kuma ana yi yawanci, ana ma gaisawa, ana musafaha, ana hogin, a rungumi juna, har da sumbantan juna, duk yan mata da samari duk ana yi da sauransu, duka ana yi. To amma ba a shari'a bai dace ba. A turanci dai, a turawa, a Yahudawa duk suna yi, amma mu musulmi bai kamata mu yi wannan ba. A halwa ma an hana a yi, namiji ya keɓanta da shi da mace daga shi sai shi. Dole a yi zancen a falon uba ko inda ana zirga-zirga ko zauren ƙofar gida ana ganin juna.
Da sauransu, a tattauna inda yara suna wucewa, ko ba ka ba ne ba? Yawwa, la yakhluwanna ahadun bimra'atin illa wa ma'a hadhi mahram. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, kada ɗayan ku ya halwa, ya keɓanta da wata mace face da muharrami a kusa da ita. Wallahu alam.
Kuma ina ga dogon neman ma ya taimaka tun tana JSS 3 har ta kai level 2. Shekara sama da 5 kenan alal aƙalli.
To kaji. Shekara, to kaga wannan ma kaga ai wata fitina ne. Ban sani ba, na mun sha yin karatu a nan muna faɗa dogon neman auren nan bai da daɗi, yana da illa, yana da matsala. Shi yasa kullum duk wanda ya je ya sayo kankana bata nuna ba zai share ni, wallahi zai share ni. Shi yasa idan zaka yi aure, ka bari in ka shirya zaka yi aure kai. Iyaye, ku daina barin 'ya'yanku suna yin zance lokacin auren su bai yi ba. Iyaye, ku daina barin 'ya'yanku suna zance tun suna junior secondary school. Yarinya ka san cewa ba za ka aurar da ita ba sai ta gama university, dan me za ka bata tana hira tana zance tun tana secondary school? Wannan wasu kurakurai ne da iyaye suke. Mutum ya shekara 5 yana zuwa gurin yarinya ana hira, shi ya wahala, sannan su ta saban Allah, sannan kuma ya zo ya tsare ta, ba mamaki watakila ya hana ta karatu, ba mamaki kuma ya zo bai aure ta ba, ba mamaki larurori da matsaloli su zo su ta faruwa. Akwai wani bawan Allah da ya zo abin nan yake magana, ya kawo karan wani sirikinsa, yana neman shi, yana wannan ya kafa mai doka, ya ga yarsa yana so tun ya yi shekaru yana ta bi. Ya ce uban ya ce a ba yanzu zan aurar da ita ba, sai ta kai munzali kaza. Ina so mutane su gane fa, uba yana da yanci ya ƙayyade lokacin da zai aurar da ɗiyarsa. Ba aya ba hadisin da ya ce dolen dole wai idan ‘yarka saurayi ya zo sai ka mata aure. Babu. Kuma kowa yana da ra'ayi a gidansa. Yanzu wani yana son ‘yarsa sai ta yi karatu, ta haddace Qur'ani, ko sai ta yi school of nursing, ko sai ta yi digiri akan likitanci, ko sai ta yi kaza, sai ta yi kaza. Wannan tsarinsa ne. Ko sai ta iya sana'a kaza, ko sai ta yi kaza. Tunda ‘yarsa ce, kuma shi ke mata tarbiya, kuma shi ke kula da ita, to shikenan sai a bashi sai ya cika burinsa. To wai sai wai mutum ya zo ya ga yarinyar ka tun tana junior secondary school ya matsanta mata saboda tana gaba gaban jiki watakila, ko watakila an ga tana da kyau, ko ana ta kaza, wai a nemi a fara maka zance da yarka tun tana junior secondary school, kuma kai kana da manufarka, kuma in baka ai ba sai a ce ai baka tsoron Allah. Wallahi abin da mutane suke kenan, wannan ba daidai ba ne. A ce ai baka tsoron Allah, an zo ana neman yarka ka ki ka ba da dama. A'a jama'a, kowa yana da ra'ayinsa. Wani yana iya aurar da yarsa tun tana junior secondary school, ra'ayinsa ne, ba wanda ya hana shi kuma bai saba wa Allah ba. Wani yana aurar da yarsa tana gama secondary school, ra'ayinsa ne, bai saba wa Allah ba. Wani kuma zai bar yarsa sai ta yi digiri ko sai ta yi diploma, haka ya ga dama. Matukar ba barna take ba, ba saban Allah take ba, ba komai take ba, ta kare mutuncinta, tana zuwa jami'anta, tana karatunta da hijabinta, tana cin jarabawanta, to dan me za a hana ta? Babu wani dalili. To amma mutum ya zo, kai ba za ka aurar da 'yan nan yanzu ba, ka zo ka bar saurayi ya kama hira da 'yarka shekara 5, ba dole ya ta ta'adi ba, ba dole ya ta taɓa ta ba. To kuskure aka yi. Ina fatan iyaye mata ku kiyaye, ku 'yan mata ku kiyaye. In kin san ba aure zaki yanzu ba, kar ki ji tsoron wai ai yanzu samarin in baki kula su ba za su kubuce. Kina junior secondary zaki je ki fara zance da samari, ubanki kuma sai ya sa sai kin yi digiri. Ina ma laifi a bari kina jami'a kin kai shekara ta 3 ko shekara ta 4, saura shekara 1 a daidaita. Wannan yana da kyau mutane su kula don a rage barna da ke faruwa a lokacin da ake neman aure a tsakanin ma'aurata guda biyu. Ki je ki aurenki da saurayinki, ki nemi Allah ya fe miki, shi ma ya nemi Allah ya fe masa, ya halatta ku yi aure a tsakaninku. Muna fata kuma mutane za su daina wannan dogon neman aure saboda fitintunin da suke cikin sa. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa menene matsayin zama da mijin da ba faɗa suke da matarsa ba, amma ba wani mu'amala da take haɗa su, sai dai in yana buƙatar ta kawai. Sannan kuma ta ce ba sa hira, sai dai kawai idan zai fita kawai ya ba da kuɗin cefane. Sannan kuma ta ce idan mace ta yi ciki ma zai daina kula ta sai ta haihu ta yaya yaron. Ba wani kulawa.
To, wannan matsala ne, wannan mijin matsala ne, amma a yi ƙoƙari a gyara shi. Na farko mijinki ya yi kuskure, Kuma akwai cutarwa a cikin zaman ku ta aure. Abu na farko dai, daman mata ku gane, ai miji ai sai yana da buƙata ne zai je ga matarsa. Ku daina zuwa kuna shan magani kuna tilastawa mazajen ku sai sun yi alaƙar aure da ku ta dole. Kuma kuna da tsiyar ku mata. Miji shi alaƙa da mace sai in kana da sha'awa kana so. Kamar yadda ita ma idan tana so ɗin ana iya samun haɗuwar ra'ayi, tana so kana so. To a kula da wannan. Kamar yadda kuma wasu mazajen su je su sha magani su ta azabtar da mata. Ya sha maganin gargajiya ya fidda kansa daga yanayin da Allah ya shi, je ta azabtar da matarsa, kullum yana saduwa da ita. Kuma ya rinka mata mu'amalar da ya fi ƙarfin rayuwarta, ya fi ƙarfin ɗaukan jikinta. Wannan shi ma la ya juz, bai halatta ba. To amma namiji ya zamanto yana gujewa matarsa, da ta ɗauki ciki ya rabu da ita sai ta haihu, wannan akwai cutarwa, ya shiga haƙƙi. Sannan baya hira da ita. A to ya zaka ɗauko 'yar mutane ka raba ta da iyayenta abokanan hiranta, da ƙannanta abokanan hiranta? Ai kai ne abokin hiranta, dole ne ka zauna da ita, ka hira da ita, ka tattauna da ita. Yanzu jahilcin da yake faruwa, wai wani namijin wai sai ce ni bana hira da mata, amma kana hira da abokananka a kasuwa. Ai ni bana hira da mata, amma kana hira da abokananka a club. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. To ya za a yi da wannan mijin? A faɗakar da shi a ilmance, a addinance ya gane. A haɗa shi da malamai na addini da za su wayar da kanshi, ko a haɗa shi da abokanansa a fahimtar da shi, ko kuma ke ɗin ki rinka zuwa kina masa hiran. Idan ya kore ki, ki ce a hakkinki ne. In bai yi ba, a haɗa shi da iyaye su kira shi su nuna masa lalle akwai hakkokin aure da ya tauye. Haka wasu mata suka yi min fatawa, suka ce ga sunan su wajen uku cunkus a gidan mijinsu. Suka ce amma wallahi ba mu taɓa ganin haƙorin mai gidanmu ba, baya zaman hira da mu. Ta ce duk lokacin da ya dawo faɗa yake da bala'i, da ƙararrawa yake kiransu kyar idan yana son ganin wata. Ba a zama a falo a hira da shi. Shi Alhaji ne, wai shi kada mata su rena shi. Wannan jahiliya ne, wannan rashin wayewa ne, kuma ba addini ba ne. Duk darajarka, duk mulkinka, duk matsayinka, duk ɗaukakanka, ai ba kai annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, amma yana zama yana hira da matansa, kai har guje-guje yake da Nana Aisha. Annabi ɗaki ɗaki yake bin mata suna hira, ya zauna ya hira da su, ya tattauna da su, ranar da ma ba ranar girkinta ba. To ya wani zai zo ya ce wai ya auri mata ko ya auri mace wai baya hira da ita, baya kula ta? Wannan ba daidai ba ne, wannan kuskure ne. Ina fatan maza za ku yi ƙoƙari ku gyara don a samu sulhu da kyakkyawan zaman lafiya a cikin gidaje. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa a ƙasar waje yake, wai samun aiki yana da wahala, to sai samu aiki a wani wajen sai da abinci. To amma wani lokaci akwai plates ɗinsu suna cin alade, so za a zuba masa ya je ya kai wa wani ya ci. To shine yake tambaya wai tunda bai da mafita ya halatta ya wannan aikin?
Ƙa'ida ce ta shari'a, duk ma'aikatar da ake sai da giya haram ne mutum ya aiki a gurin, don giya haram ne. Duk ma'aikatar da ake cin naman alade, Allah ya faɗa ƙarara, walahmal khinzir, naman alade haram ne, naman kare haral ne, ai haram ne, naman jaki haram ne. Daka duk wata ma'aikata da take tanawuli ko tadawuli ko take mu'amala da abin da Allah ya haramta cinsa, to haram ne musulmi ya yi aiki a wannan wuri. Haramun ne. Da giya da kayan caca da karnuka da aladu da wane ne da wane duk haram ne. Da haka kuma aiki a wurin haram ne. Ya za ka yi? Yanzu dai kana aiki ka sani haram ne, to ka nemi canjin aiki. Ka yi ta addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya baka canjin aiki, ka nemi canjin aiki. Ka fahimce ni? Da haka maza maza ya nemi canjin aiki. Kar ya ce wai ya rasa yadda zai. Ya za a ce mutum a guri ɗaya kawai zai aiki a duniya? Ya nema. In a ƙasar Turai ɗin akwai wahalan samun aiki, ai ana samun aiki kuma a wasu wurare. Da haka kai maza maza ka canja aiki. Shine zaman lafiyanka. Larurar taka ta gaya maka cewa kana kan ƙafarka ne, kana neman aiki kullum.
Ka maza ka canja, shine kawai abin da yafi. Abin da malamai suke bada fatawa, duk wanda yake aiki a wuri na haram, to yayi ƙoƙari ya gaya wa kansa cewa lallai abin da yake ba daidai bane, kuma yana neman Allah ya canja masa, Allah ya canja ma, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa shi ma a ƙasar waje yake, yana canjin kuɗi ne haka, yana canza ɗalibai da mutanen gari. To shubha bai da take damunsa, idan ya zo canza kuɗin ƙasar zuwa naira, to akasarin lokuta ya ce bai da ba kuɗi, bai da wannan naira ɗin. To amma wai akwai wani application, sai ya duba sai ya ga adadin nawa zai samu, ina ga sai ya karɓo a wani wajen, sannan sai ya faɗa mutum sai ya canza masa. Shi ne ke tambaya ya halaccin yin haka.
To, na farko dai injiniya, ban kasan ilimi yana da yawa. Abin da ya ɗan rikitar da ni shine akwai wani application da yanzu da ake yi da idan mutum yana buƙatar kuɗi ko yana buƙatar naira ko dala, zai shiga su bashi, ya yi tasarrufi da kuɗin, ya ciri kuɗin ya ba wani?
Eh, exactly. Akwai, ina ga yana akwai applications ɗin wanda zai sa kuɗin ƙasar, zai siyar da kuɗin ƙasar sai su bashi naira. Akwai applications, akwai irin su ina ga Bybit ne ko? Zai sa kuɗin, zai canza kuɗin. Sai a lokacin bai da naira. A lokacin bai da
Akwai me?
Akwai Grey.
Grey. Grey sunan shi?
Akwai Bybit ma.
Bybit Grey. Shi ina zuwa. Shi rancen kuɗi ne za ka karɓo ka mayar musu?
A'a.
Don ina son in fahimta kafin na bada fatawa.
Ba rance bane. Ba rance bane.
To shikenan, to shikenan.
Kuɗin ka ne dama.
Yanzu bayi da naira, amma yana da dala.
Yawwa. Yana da dala.
Mumtaz. To sai ya ɗauki dalarsa sai ya siyo naira a wannan application ɗin ko?
Sai Yawwa, eh.
Idan ya ba da dalarsa, in ya sayi naira suka bashi ta dawo account ɗinsa, shi kuma sai da naira. Eh, ba laifi.
Sai ya ga nawa zai samu sannan.
Eh, wannan kasuwa ce ai, sirri ne. Da adaman dole sai ya ga nawa zai sa, in zai siyo asara. Kaga idan ya ga idan misalin an sayi naira nan a kaza, can kuma sun siyar mai a kaza, kaga ai ba zai yi ba. Almuhim dai abin da nake so na fahimta, ba bashi ya karɓo ba.
Ba bashi bane.
Yawwa, suka ce gashi ka je ka tasarrufi, mu kuma ka dawo mana da kaza, saboda kada riba ta shiga. Amma idan yana da idan misalin a Najeriya wani ya buƙaci naira, ko ba ka bane, shi yana watakila Turkey, ko ba ka bane, sai kuma yana canji, to sai wani ya ce masa yana buƙatar naira ta miliyan 40, ko ba ka bane, to kuma a Turkeyn nan yana da dala ta miliyan 100 ma misali, to amma bai da nairar a account ɗinsa, to sai ya samu wani application da zai je ya shiga ya sayar da dalar da yake da ita ya sayi naira. To kaga a nan gurin magana ce ta me? Ya sayar da dala ya sayo naira. To dama wannan ya halatta yi, ko ba ka bane? As-sarf, canji tsakanin kuɗi da kuɗi, koda da tafadul, koda da fifiko, kamar yadda hadisai suka zo cikin Muwatta ta Imam Malik da sauran hadisai, Kitabul Buyu. Dan ka sayi sterling pound da dala an samu canji, fifikon kuɗi, ko naira da sefa fifikon kuɗi, wannan duk halal ne. To kaga yana da wannan yancin ya sayar da dalarsa su sayar masa da naira. To yanzu ba kuɗi sun zama hannunsa ba, to sai kuma ya ɗauki nairarsa shi kuma ya je sai da ita a kasuwa. Wannan ya halatta, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa shi ma dai a ƙasar wajen yake, ya ce yana tafiyar ƙasa.
Yau da injiniya tambayar naka duk 'yan ƙasar waje ne.
Yana tafiyar ƙasa kamar kilomita 2.5 in zai je makaranta. To baya samun wani lokaci in ba wannan ba, so sai yake amfani da wannan damar yana karatun Ƙur'ani a wannan tafiya kilomita 2.5. To sai yake gani a ransa yake ji kamar baya ba wa karatun Ƙur'ani muhimmanci. Sai yake ganin kamar izgilanci ne ma, to shine yake so malam dan Allah ya warware mai, yana cikin.
Gaskiya wannan ba izgilanci bane ba, ni zan iya fassara shi ma da matsayin imani. Tunda ka ce baka samun lokaci, watakila yanayin aikinka ne, watakila yanayin karatunka ne, watakila yanayin uzurruka. Kuma dama mutum zai karatu ne a lokacin da ya samu, to baka da samun lokaci. Amma kana tafiyan kilomita kaza, kana tafiyan minti kaza, Sai ka ce bari ka yi amfani da wannan lokaci, a lokacin za ka rinka karatun Ƙur'ani, abinka ya yi daidai, ba wulaƙanta Ƙur'ani a ciki, bal ma girman Ƙur'ani ne, kuma yana nuna kana da imani. Ka ci gaba, ka ci gaba, ka ci gaba, ka ci gaba, kar ka daina. Muna fatan Allah ya daɗa hore maka lokaci na bayan asuba ko bayan isha'i da za ka rinka samu kana karanta izu 1 ko izu 2 kafin ka kwanta. Amma kar ka daina karatun Ƙur'ani kana tafiya ko a mota ko a jirgi ko ina ne, an halatta ma karanta Alƙur'ani inda ba a cikin banɗaki kake ko cikin najasa ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa babansa ne masa auren dole kusan shekara 5, ya ce amma bai taɓa son yarinyar ba, ya ce baya son ta kuma baya sha'awarta, so kuma baya son mu'amala aure da ita, ko me ta baya burge ta, baya burge shi. To bayan auren sai ya tafi, ya bar garin, ya tafi wani garin ya je neman kuɗi. Ya ce kuma har ya samu kuɗin ma gaskiya, ya yi gida da filaye duk yana da su. To sai ake ce masa ai wai ita ce arzikinsa, suna ganin wai ita ce arzikinsa. To baban nasa da ya ga dai baya son yarinyar, sai ya yadda ya sake ta, yadda ya rabu da ita. To shi kuma yanzu yana shi ne yake tambaya idan ya rabu da ita ba laifi, amma kuma ya ji fa an ce fa ita ce ƙashin arziki. Yana so ya rabu da ita amma yana ɗan tsoro ka aje ita ce arzikin nashi.
To na farko dai dan uwa, Allah ƙara mana imani da tauhidi. Babu wani ɗan adam da yake arzikinka yana rataye a hannunsa ko a rayuwarsa. Yanzu idan an ce, barin baka ba miya lissafi, gajeren lissafi, in an ce ita ce arzikinka, to in ta mutu za ka talauce kenan? Idan an ce ita ce arzikinka, to da kafin ita, kafin a haife ta kenan ba za ka yi arziki ba? Da ka ba daidai ba ne. Wannan kawai lissafi ne na malam Bahaushe. Waye arzikinka? Allah shine arzikinka. Ko da matarka ko ba matarka, ko da mai gidanka ko ba mai gidanka, ko da ɗan uwanka ko babu shi, in Allah ya rubuta maka za ka yi arziki, za ka yi arziki. Ka cire wannan tunani. Matarka ko abokinka ko wani mai gidanka a kasuwa ko wani wanda ya baka wani sirri ko wani abu ba shine arzikinka ba, Allah ne. Inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Ko baka ba ne? Eh, fabtahu inda Allahi rizqa. Allah ya ce ku nemi arziki a wajen Allah, kuma shine ar-razzaqu mai azurtawa. Ko baka ba ne ba? Na ɗaya kenan. Na biyu, a maganan ka a wurin mace baka santa, shari'a bata ce ka je ka zauna da mace dole da baka santa ba. Jama'a, Ƙur'ani ma da ya zo magana aure cewa yi fankihu ma taba lakum minan nisa'i, ma taba, abin da ya muku daɗi, abin da ya pleasing ɗinku, abin da ya kwantar muku da hankali, abin da kuke da ra'ayi, abin da ku hankalinku ya kwanta, abin da kuke so, minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. To idan har Ƙur'ani ya ce in za ku yi aure ku auri abin da kuke so, hankalinku ya kwanta, ma hasuna, abin da ya muku kyau, to ya za a zo a yi wa mutum aure na tilas a liƙa masa yarinyar da baya son ta? Kuma ku gane wani abu, cewa ba na son wance ko wani baya son wance, zai iya yiwa ba dole ba ne sai ka so wance da aure ai. Zai iya yiwa wani yana son ta, kai kuma baka son ta. Ra'ayi ne. Ina fa kamar wataƙila ina sha'awar miyar ganye, miyar kuɓewa ko miyar yakuwa, amma injiniya muna tare da shi kullum, amma shi kuma baya son miyar kuɓewa misali. Ba dole sai ya so abin da nake so ba. Wani zai iya ganin wata mace ga ta masa yana son ta, wani kuma in ya gani baya so. Yanzu misalin babanka ko mahaifiyarka za ta iya ganin maka yarinya, ita a wajenta tana son ka aure ta kuma ta yi mata, ko kuma babanka ya ga ta yi. To amma zai iya kai kuma ka ganta ba ta yi maka ba. Shari'a bata ce ubanka dole tilasta maka sai ka auri wannan matar ba. Abinda iyayenmu yawanci ba su fahimta ba kenan. Kuma abu na uku, shi ɗan adam fa yana da ‘yanci. Duk wani mutum musulmi yana da ‘yanci a bashi dama ya zaɓi matar da zai aura, ko a bata dama ta zaɓi mijin da za ta aura, sai dai in wawuya ne, in ji malaman fiƙihu. Sun ce in wawuya ne ba ta da husnul ikhtiyar, ba za ta iya zaɓa ba, ita ne za a yi mata auren dole. Da haka kwata-kwata a yi wa mutum auren dole ma bata taso ba. So abin da nake so ka fahimta a nan, babanka kuskure ya da ya maka auren dole, amma a kyautata masa zato yana son ka ne.
Muna kyautata zaton ba zai aura maka abin da zai cutar da kai ba. Amma ya ɗauki dokar dole dole isa ka sai ka auri wannan kuskure e maka. Saboda shari'a ta baka dama ka zaɓi matar da kake so, kamar yadda shi ma shi ya zaɓi mahaifiyarka, ko ba ka ba ne? Watakila ko dai ba a sani ba, ko tilasta masa aka yi aure ta. To a nan gurin idan har shi mahaifin ya yi kuskure, kaga ba za a ci gaba da tafiya akan kuskure ba, ko ba haka ba ne ba? Shi da kansa ya yi kuskure, kuma wannan kuskuren ya jawo baka sauke hakkin Allah akan matar. Kuma ya kamata a gane mutane, malam, ina shaida maka, duk wanda ya auri matar da baya so fa, wallahi ba lalle ya sauke dokar Allah akan ta ba. Haka duk matar da duk yadda kuka tilasta mata ta auri mijin da bata so, ba fa lalle kuma ta sauke dokar Allah akan biyayyen mijin ba. Akwai matar da ta ce min shekarar ta 21 tana auren biyayya ba auren soyayya ba. Ta ce da rana ɗaya ba ta taɓa jin tana son mijin nan ba. Ta ce in ta gan shi duhu take gani, ɓacin rai, baƙin ciki take ji. Ta ce amma ubanta ya tilasta mata ta aure shi. Iyaye, ku daina irin wannan, bai da kyau. Da haka ka fahimci cewa mahaifinka kuskure yayi da ya maka wannan auren dole, kuma kuskuren ya jawo maka tafka laifi da baka kulawa da matan. Don shi kuma wannan wani laifi ne, tunda ka riga ka yarda an ɗaura auren. Da tun a can kuka yi ta kuka ƙare, ka ba wa babanka haƙuri ba kai auren nan ba, da shi ya fi maka alkhairi da ka ɗauko 'yar mutane kana mata azaba. To shikenan, abu na ƙarshe shine ya halatta ka saki wannan mata tunda baka son ta. Ba za mu ce ka ci gaba da riƙe ta ba, don ku ba za ka iya kulawa da ita ba tunda baka son ta, tunda baka son ta. Ina fata ana fahimta. Yanzu misali lokacin da Zainab binti Jahash da Zaidu suka zo ba sa son juna, kaga dole auren rabuwa yi, ko baka ba ne? Da Barira da mijinta ba sa son juna, dole rabuwa aka yi. Da haka akwai incidences, akwai wasu dalilai, akwai hujjoji da suka faffaru a zamanin Annabi, in wani baya son wani ana raba su. Da haka zaka iya rabuwa da ita, kuma arzikinka hannun Allah yake, ka je ka auri wacce kake so don ka taimaka mata ku zauna lafiya, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta shekara 5 da aure, tunda aka yi auren wai fitsarin kwance yake yi, kuma baya neman magani. Ta ce suna da yara guda biyu, kuma ta ce amma yanzu baya ma yin sallah sai ya ga dama, kuma ga neman mata. Sannan idan ya tashi fita ba ruwansa da kuɗin cefane, sai dai ta yi roƙo ko ta tura gidan mahaifiyarta. Sannan to shine dai take neman shawara.
Wannan aya, wannan mijin ya haɗa rusau da yawa gaskiya. Ga fitsarin kwance, Allah ya yi masa, ya yi mana gaba ɗaya. Ga rashin sallah, ga kuma me?
Ta ce baya fita, baya ba da kuɗin cefane.
Baya ba da kuɗin cefane. To kaga kowane abu guda ɗaya a cikin suna ai zai iya kashe aure. Kowane guda ɗaya a nan zai iya kashe aure. Tambayar ta shine, ta yi laifi idan ta nemi ya sake ta? Ba ta yi laifi ba. Ta yi laifi in ta nemi ya sake ta? Ba ta yi laifi ba. Ba ki shiga cikin hadisin da Annabi ya ce wanda ta nemi mijinta ya sake ta fi ghairi ma ba'sin ba, ba za ta ji ƙarshen aljanna ba. Ba ki shiga ciki ba, dan ke akwai ba'as din, akwai dalili. Me dalilin neman saki? Yana fitsarin kwance kuma bai nemi magani ba, kamar yadda kika faɗa, wallahu alam. A sannan baya sallah, ga wani uzuri ne sai ya ga dama, baya ba da kuɗin cefane. To kin ga wannan duk uzuri ne, da haka ba dole ki ci gaba da zama da shi ba, za ki iya neman ya sauwaƙe miki duk da kun samu haihuwa. Amma da zai gyara ya nemi magani, tunda ana iya samu, to da zai fi. Amma ki gane cewa shi fitsarin kwance ba zaɓinsa ba ne. Fitsarin kwance kowa ma fa yana iya yi, larura ce. Wanda baya yin fitsarin kwance ma yana iya yi. Ba wani wanda zai alfahari ya ce wai shi sai san bai zai ba, saboda ai a mafarki yake zuwa. A mafarki yake zuwa in bacci yayi abin nan nauyi Da bacin rana da kubucewa, ko mai larura, watakila yana da ciwon siga tattare da shi, yana yawan fitsari kuma bai controlling ba, ba shugan baya controlling ɗinsa.
Bacin rana.
To a iyayen da na sani dai, ni fahimta ta, shi fitsarin kwance gaskiya ba da gangan ake yi ba, ba zaɓin mutum, larura ne, kuma mutum ya kamata ya nemi magani da dabaru kuma da ake. Malamai suna ce a rinka shan Zamzam, a rinka addu'a, kuma a yawaita roƙon Allah da kuma taƙaita shan ruwa da daddare sosai, yana taimakawa. Allah ya ba ku zaman lafiya idan ya gyara, in kuma bai gyara ba to Allah ya raba ku da shi, ya haɗa ki da wani wanda ya fi shi.
Shi kuma Allah ya sa ya rinka yin sallah, ya rinka kuma kulawa da iyalinsa. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa shi ma yana zaune a shago a kasuwa, sai wani ya zo ya bashi kuɗi ya ce wane zai zo ya karɓa. To ya ce dai ya gane wanda ya kawo kuɗin kuma ya gane wanda za a ba. To amma washe gari da ya tashi kawai sai ya ga kuɗi a aljihunsa, amma ya manta kwata-kwata wa aka ba, ba aka ce ya ba ko menene dai, kusan wata 3 kenan kuma ba a zo an karɓi kuɗin ba. Shine yake tambaya ya hukuncin wannan kuɗin.
A daga cikin ijtihadi da malamai suke, Allah musu rahama, a irin waɗannan kuɗaɗe da mutum ya rasa yadda zai yi da su, ko zai biya wani bashi ya neme shi ya rasa, ko an bashi ya ba wani ya neme shi ya rasa. Na farko dai ya nemi wanda ya bashi kuɗin ya ce ya ba wani ɗin, in yana nan ya maida masa. To sai kuma baya nan ko kuma ya manta shi. To abin da suke cewa sai ka je ka yi sadaka da kuɗin. Ɗan dama dama kenan, kai sadaka da kuɗin, kamar kayan tsintuwa ne misali, ka nema ka nema baka samu mai shi ba, suka ce ka iya amfani da shi in ka bi ka'idar cikiya ɗin, amma duk da ya bayyana kuma za ka biya shi kayansa. Da haka sai kai sadaka da shi wannan kuɗin, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai shin ya halatta miji ya ɗauki kuɗin matarsa da ta bashi ya juya ya mata kasuwanci, ya je ya ƙara aure da kuɗin ba tare da izininta ba, ba tare da ta sani ba, kuma sannan ta ce tana ta bin sa ya biya ta, ya ƙi biya? Shi ne take tambaya wai auren da ya ɗauru kuwa?
Mata kenan. Ruwa kai ta kuwa, me zai hana shi ɗauruwa? Ya ɗauru, aure ya ɗauru. Bari mu ɗauki tambayar haka, mu yi ta dalla-dalla don a gane. Ke baiwar Allah, tun da kika ɗauki kuɗi kika bashi ya juya, ai yana da wani hakki nasa ko? Ko ba ka ba ne? Kin bashi miliyan 50 ya juya. To ai dole akwai wata riba da zai samu. Wannan ribar kuma ai yana da dama ya tasarrufi da ita yadda ya ga dama. Kai da ka ɗauki kuɗi ka ba wa mutum ka ce ya juya, to ai tun da juyawa zai yi, ai yana da hakki da ba na sunan shi, yana da hakki da zai iya amfanuwa da abin da ya juya. Da haka idan auren da mai gidanki ya yi, in a cikin ribar da ya samu ne cikin kuɗin da kika bashi ya juya, bai saba wa Allah ba, bai yi laifi ba, kuma aurensa halal ne. Me yasa? Daidai yake da abokinsa ya bashi kuɗi ya juya, ya ciri ribar da isamu, ya yi tasarrufi da ita, saboda mulkinsa ne, mallakansa ne. Da haka ke ma cikin kuɗin da kika bashi ya amfana, ya samu riba, ya aure. Abu na biyu, idan har mai gidanki da uwar kuɗinki ya yi aure, to wannan ya aikata haram.
Da uwar kuɗin.
Yawwa, in dai da uwar kuɗi ya yi, to ya aikata haram, ya yi tasarrufi da dukiyarki ba da izininki ba. Kuma ni a fahimta ta akwai cin fuska a cikin wannan abun, mace ta baka kuɗi ka juya kuɗi, kuma kai ka san ba ta son kishiya, ba ma mata ka ba, duk wata mace galiban ba ta son kishiya. Kuɗinta da ta baka ko na gadon ubanta ko na kasuwancinta, ka ɗauka ka je ka ba ni sunan shi, ka yi mata wannan da shi, bai halatta ba. Yalla ai masa magana tare.